Wa arjulakum min khilaf, da sannu zan yayyanke hannayenku da kafafunku, min khilafin, ta baya kafa. To shine ayyada kulli wahidin yumna wa rijlahu yusra, wato hannun kowanne na dama da kafarsa ta hagu za a yanke. Wala usallibannakum ajma'in, kuma da sannu zan tsire ku gaba ɗaya. Kaji ba Fir'auna, saboda sun gane sihiri ne ƙarya ce. Su ne masu sihiri, shi nema yake su yi ma. To sun yi sun gaza. Me ya kamata ya yi daga lokacin? Shi ma ya sallama. To su sai suka fi shi hankali, su suka sallama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu la dayr.
قالوا لا ضير، إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu la dayr, suka ce ba cutarwa, la darara alaina kenan, ba cutarwa gare mu, fi zalika, cikin wannan. Inna ila rabbina. Ba da yake tabbatarwa mutanen Annabi Musa, a waɗannan mutane saratu Fir'auna sun yi imani a cikin ƙanƙanin lokaci, wanda sun taka darajar da ake ce musu siddiƙai, saboda sun yarda da abin da zai same su akan wannan tafarkin, babu gudu babu ja da baya, ba za su koma su ba da baya ga imani. Saboda haka suka ce yayi duk abin da ya ga dama. Suka ci gaba da cewa inna la tamau.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Inna la tamau, lalle muna kwadayi, muna buri, narjuke an yaghfira lana rabbuna khataya, ubangijin mu ya gafarta mana kurakuran mu da muka yi, an ai bi an kunna awwalal mu'minina, shine muka zama mu ne farkon mu'minai daga wannan abin da ya faru fi zamanina, a cikin zamanin.
وأوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي إنكم متبعون.
Wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi ga Annabi Musa ba'da sini, bayan shekaru, a wani kaulin aka ce wajen shekara 30 ne. Aqama ha bainahum yad'uhum, ya zauna a cikin su yana kiransu, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, ila alhaqqi, amma zuwa gaskiya, falam yazidu illa utuwan, ba su ƙara komai ba sai nisa daga gaskiya. An asri bi ibadi, Allah ya ce kai tafiyar dare da bayina, bani Isra'il kenan. Wa fi qira'atin bi kasr nun, a wato anisri kenan. Wato akwai qira'a da ta zo da anisri wa wasl al-hamzat kenan, anisri bi ibadi. To an asri bi ibadi ko anasri bi ibadi. Man sariya lughatan fi asra, ay sir bihim laylan ila al-bahr, wato ka tafi da su da dare zuwa ga wannan kogi ko teku. Innakum muttaba'una, ku ababan bi ne, za a bi. Yattabi'ukum fir'aun wa junudu, da Fir'auna da rundunarsa za su bi ku. Fayaljuna wara'akum, sai su nutse a bayan arbara cikin teku. Fa anjakum wa gharqahum, sai Allah ya tserar da ku, su kuma ya nutsar da su. To wannan shine abin da Allah ya gaya wa Annabi Musa za a yi. To fa arsala fir'aun.
فأرسل
A garuruwa, ila kana lahu alfa Madinati, an ce yana daga kamar manyan garuruwa 1000, wasu na ta ashara alfa qaryatin, sannan da kuma 12,000 na alƙaryu, ƙananan garuruwa. Hashiri ne ya aika masu jawo masu abin da masu gayyata, jami'in aljaisha, suna tattarowa runduna, ƙa'ilan yana cewa inna haula.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Waiwa sai yake cewa bayan ya yi aike, inna haula ila shirzimatun qalilun, wannan banu Isra'ilan fa yar wata jama'a ce kankanuwa, shine shirzimatun qalilun, ta'ifatun qalilun kenan. Ila kanu 600 alf, an ce sun kai mutum 600,000, wa 70 alfan da 70, wa muqaddamatu jayshihi 700 alf, shi kuma abin da yake gaba ma na rundunarsa sun kai 700,000. Saboda haka ga wannan na gaba kenan za sun fi ƙarfin waɗannan, balle na baya. Faqallalahum bin nazar ila kasrat jaysh, sai ya kankanta su Da ya dubi yawan rundunar da shi yake da shi, shi Fir'auna. Saboda haka gani yake idan aka haɗin dai a faɗa ne za a gwabza kuma shi zai yi nasara. Haka ya ruɗi kansa. Wa innahum lana
وإنهم لنا لغائظون.
Wa innahum lana laghaizuna, kuma su wallahi masu sanya mu fushi ne. Ai fa'iluna ma yagizana, sun sa abin da zai fusata mu. Saboda haka dole ne a ɗauki mataki a kansu. Wa inna la jami'un
وإنا لجميع حاذرون.
Kuma lalle mu ɗin nan la jami'un hazirun, gaba ɗayan mu masu shiri ne na fita, wato masu ɗamara ne, shine haziruna ɗin wannan musta'iduna. Wa fi qira'atin haziruna mutayakkizuna, wato mu a farke muke ba, wato mun yi shiri kawai ko ta kwana. Allah ta'ala, sai Allah ya ce:
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah ta'ala ya ce sai muka fitar da su, akhrajnahu, muka fitar da su, ai Fir'auna wa qaumuhu wa Fir'auna wa qaumahu, da Fir'auna da mutanen nasa, min Misra, daga Misra, yana ko Musa, domin su haɗu da nan Musa wa qaumahu, da mutanensa. Min jannatin, Allah ya ce muka fitar da su daga wato gonaki, basatin kan ala janibai ne, wanda suke gefe guda biyu na gaɓar kogin ne, wa uyun, da idan ruwa, anharun jariya biduri, har cikin gida, minan Nil, daga kogin Nil, wa kunuzin.
وكنوز ومقام كريم.
Wa kunuzin, muka fitar da su har yanzu daga cikin taskokin kuɗi. Abin da yasa ya zama taska tun da ba abin da zakka, amwalun zahira min al-dhahabi wal fidda, wa summiyat kunuzan li'annahu lam yuqa haqqa Allah ta'ala minha, ba ba da haƙƙin Allah ba a ciki, ba abin da zakka, bisa ta zama taska. Wa maqamin karim, da wurin zama wanda yake mai daraja, ai majalisar hasanin, wurin zama mai kyau, lil umara wal wuzara, da sarakuna da waziransu, ya hubbuhu atba'uhum, wanda mabiyansu suna ta kewayewa da su. To duk wannan ni'imomin da Allah ya musu na gonaki, na ƙoramu, na arzikin taskoki, gaba ɗaya Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Duk gaba ɗaya Allah ya abin a cikin wata ayar kuma yake cewa wa na'matin kanu fiha faki. To duk gaba ɗaya wannan Allah yana siffata irin ni'imomin da ya musu, amma suka kafirce wa ni'imar, suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, kadhalika.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Yawa, kadhalika, kamar wancanan ka ne, ai ikhrajna kama wasafna, wato fitarwar da muka yi musu kamar yadda muka siffata, wa awrasnaha bani Isra'il, sai muka gadar wa banu Isra'ila wannan ni'imomin ba da igraki Fir'auna wa qaumi, bayan halakar da Fir'auna da mutanensa. Fa atba'u
فأتبعوهم مشرقين.
Fa atba'uhum mushrikin, sai suka bi su, lahiquhum mushriqina, suna lokacin hudowar rana, ai waqta shuruqi shams. Falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falamma tara aljam'ani, yayin da jama'a guda biyu suka ga junansu, ai ra'al kullum minhuma al-akhara, kowannen su ya ga ɗayan. Qala ashabu Musa, sai sabon annan Musa suke cewa inna lamudrakun, mu kan wallahi ababan riska ne, za a zo a riske mu. Yudrikuna jam'u Fir'auna wala taqata lana bihi, lalle wannan rundunar Fir'auna za ta same mu kuma ba mu da iko akan yin nasara a kansa. To me annabi Musa ya ce da su?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Ala Musa, sai annabi Musa ya ce kalla, ahir, ai lan yudrikuna, ya ce ba za su taba samu mu ba. Inna ma'i rabbi, tare da ni fa akwai ubangiji na, bi nasrihi, da taimakonsa, sai hadini, zai shiryar da ni, ai tariqin najati, wato hanyar shiryarwa. Allah ta'ala.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Fa wahayna ila Musa, sai muka yi aike ga annan Musa, ga kogi a gabansu, ga rundunar Fir'auna a bayansu, kuma kowa ya ga kowa. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala lokacin da annabi Musa ya mai da al'amura gare shi, sai ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-hajar, ya ce sai muka aike ga annabi Musa Anidrib bi asaka al-bahra.
Na'am.
Ka bigi wannan ruwan da sandarka. Fa darabahu, sai ya bige shi. Fanfalaka fa shakka isna ashara firaqan, sai ya rabi gida 12. Fa kana kullu firqin qattawd al-azim, sai ya zama kowane yanki da ruwan yayi sai ka ce wasu duwatsu ne suka sashi a tsakiya. Qattawd al-azim kamar wani dutse mai girma, jabal dakham kenan.
Na'am.
Bainaha, tsakaninsu, masalikin, sai a ga hanyoyi ta tsakiya. Salaku hayesi lam yabtalla min ha sarjur rakib wala labidi, daga lufudin dokin mahayi har sirdinsa ba abin da ruwa ya taba a ciki.
Na'am.
Saboda wannan mu'jiza ta Annabi Musa. To wa azlafna.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Wa azlafna, sai muka kusato da su kuma mutanen Fir'auna, samma a wancanan ka al'akari da su waɗancan din su ne Fir'auna wa qaumahu, da Fir'auna da mutanensa, hatta salaku masalikahum, sai da suka kamo wannan hanyar. To sannan ne Allah ya rantsar da su.
Na'am.
Wa anjayna Musa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Wa anjayna Musa, sai muka tserar da Annabi Musa, wa man ma'ahu ajma'in, da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya, bi ikhrajihim min al-bahri, da fitar da su daga cikin teku, ala hay'atihi al-mazkurati, a bisa yadda aka siffata tekun. Thumma agraqna al-akharin.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sannan summa agraqna al-akharin, muka nutsar da waɗancan masu tahowar, Fir'auna wa qaumahu, bi itbaqil bahri alaihim, da ainihin haɗewa ruwa a kansu. Lamma tamma dukhuluhum fil bahri, yayin da suka gama shiga cikin tekun, khuruj bani Isra'ila minhu, su kuma bani Isra'ila sun gama ficewa. To daga nan aka saki ruwan gaba ɗaya, ya haɗe da kowa da kowa a cikin su. Wannan shine irin azabar da Allah ya yi wa Fir'auna da ruwa, ya nutsar da shi a cikin ruwa, ya zama da abin da yake tinkaho da shi na mulki har da da'awar uluhiyya da yake yi, ya zama babu abin da zai iya yi akan wannan.
Na'am.
Inna fi dhalika al-aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi dhalika al-aya, wallahi a cikin wancanan ka akwai aya. Ai a cikin wannan halakarwa da Fir'auna da aka yi da mutanensa, la aya, wallahi akwai aya. Ibra liman ba'dahum, akwai ibra ga wanda yake bayan su. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, kuma waɗanda suke a wannan zamani ba yawa yawan su ba su zama mu'minai ba. Billahi, da Allah. Lam yu'min minhum ghayra Asiya, ba wanda suka yi imani sai Asiya imra'at Fir'auna, Asiya bint Muzahim, wato matar Fir'auna. Wa Hizqilu mu'mina ali Fir'auna, da Hizqilu shine mu'mina ali Fir'auna, wanda yayi imani. Amma a wani littafi na ga ana cewa ma Hizqilin wasu na ga kaman ma shine mahaifinta ita Asiya din. Wa Maryamu bintuna Musa, akwai Maryamu bintuna Musa kuma, allati dallat ala izami Yusuf alaihi salam, wanda ta nuna inda kabarin Annabi Yusuf alaihi salam yake. Wato lokacin da Annabi Musa ya zo zai tafi, ainihin zai fice, da suka kama hanya sai Allah ya nuna musu wata aya, sai ga gafarin wata amma sun kasa ganewa hanya, sai duhu. Suka ce to menene? Sai aka ce to ai dama fa Annabi Yusuf alaihi salam ya bar wasiya, ya ce duk ran da banu Isra'ila za su bar Masar, kar su kurkura su fita ba su fice da kabarinsa ba. Saboda haka sai aka ce to waye ya san inda kabarin yake? Sai aka je aka nemi ta wannan tsohuwa Maryam ɗin wannan. Sai ta nuna, ta ce amma ita ba za ta nuna wa Annabi Musa ba sai ya mata wani alƙawari.
Na'am.
Sai wani alƙawari ne? Zai ainihin a zai shigar da ita aljanna, shine alƙawarin. In bai faɗi wannan ba kuma ita ma ba za ta nuna ba.
Na'am.
Saboda haka nan Musa ta sa shi ya ɗauki wannan nauyi na za a shigar da ita aljanna. Saboda haka ta je ta nuna, da aka ɗauko sai aka ga farin wata ya yayi. To wannan al'amari sai ya nuna cewa lalle a wasiyar wannan ta Annabi Yusuf ce Allah ya nuna musu ita.
Na'am.
To wannan ita wannan matar ita ce ta yi wannan, ita bintuna Musa din wannan. Inna rabbaka lahuwal aziz.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
Lalle Ubangijinka shine mabuwayi. Fantaqama min al-kafirin bi igraqi, saboda haka yayi wato azaba ga kafirai, ya nutsar da su. Arrahimu shine mai jin kai bil mu'minina da mu'minai. Fa anjahum min al-gharqi, ya tsirar da su daga nutsewa.
Na'am.
Watul alaihim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Watul alaihim, ka karanta musu, ai ku fara Makka, kafiran Makka, na ba Ibrahimu, labarin Annabi Ibrahim. Kuma ana yin da wannan ma. Wato na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Yau wato sannan kuma ka karanta musu iz qala li abihi, yayin da ya ce wa babansa, wa qaumihi, da mutanansa, ma ta'buduna, me kuke bautawa ne?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Qalu na'budu asnaman, suka ce muna bautawa gumaka. Sarrahu bil fi'li li yaqfu alaihi, domin su yi adafi akai, ko li yuqafu alaihi, dan a tausaya musu ma wai akai. Fa nadhallu laha akifina, sai mu dukufa muna masu wato bauta a gare ta. Ainu qimu naharan ala ibadatiha, muna tsayuwa a wato wuni guda muna bauta mata, muna bauta wannan gumaka. Zaduhu fil jawabi iftikharan bi, wai sun yi ƙari ne domin alfahari da haka. Su wannan abin kirki ne su ce ma ai suna matsaye suna dukufa wajen bauta ga gumaka. Na'am.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون.
Sai Annabi Ibrahim ya ce da su, hal yasma'unakum, shin suna jin ku, istad'un, yayin da kuke kiransu ma suna jin ku kuwa?
Na'am.
Aw yanfa'unakum.
أو ينفعونكم أو يضرون.
Aw yanfa'unakum, ko suna amfanar ku lokacin da kuke bauta musu, in abattumuhu, aw yadurrunakum, ko suna cutar da ku, in lam ta'buduhum, ba ku bauta musu ba.
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Qalu bal wajadna aba'ana, suka ce a mun dai sami iyayenmu, kadhalika yaf'aluna, kamar haka suke aikatawa. Ai misla fi'lina, wato misalin irin aikin nan namu. Su iyayen ne suke zuwa su yi bautar gumaka, kuma da muka gani sai muka ce bari mu kwaikwaye su. Kawai shikenan sai suka dora akan wannan, ba tare da cewa wannan abin yayi daidai da hankali ba ko kuma yayi daidai da tunani ba.
Na'am.
Na'am.
قال أفرا
Ni ne ma kuntum ta'buduna, wannan abin da kuke bautawa na gumaka.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Antum, da ku, wa aba'ukum alaqdamuna, da iyayen naku wanda suka gabata. Shin kuna ganin waɗannan abubuwan yaya suke ne? Fa innahum
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Fa innahum aduwwun li, ya ce ni dai waɗannan gaba ɗayan su gumakan nan makiya ne a gila sun mai yuyin, sannan ya raya ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, shine kuma wanda nake buri ai ya gafarta mini kurakurai na ranar sakamako.
Na'am.
To wannan abubuwan da ya tattara su, waɗanda in ba Ubangiji ba, ba wanda zai tattara su.
Na'am.
Na farko dai kaga ya ce allazi khalaqani, wanda ya halicce ni, wa huwa yahdi, shine zai shirye da ni. To ya mai da gaskiya halitta da shiriya duk ya danka su a hannun Allah subhanahu wataala. Kuma wannan shine wato ubudiyya ta gaskiya. Sannan bayan wannan ya sake mai da ciyarwa da shayarwa ga Allah subhanahu wataala, ya ce allazi huwa yut'imuni, shine wanda yake ciyar da ni a yanzu, mai yaskini shine wanda yake shayar da ni. Saboda haka ya mai da ciyarwa da shayarwa da halitta da kuma shiryarwa a hannun Allah. Sannan sai wa iza maritu, sannan ya ce idan na yi rashin lafiya, wa huwa yashfin, to shine yake ainihin warkar da ni. Kaga wannan yana nuna cewa idan ma jinya ce da mutum, to ga wanda yake warkarwa shine Ubangiji subhanahu wataala. Sannan sai kuma babban abu shine rayarwa da kashe. Wallazi yumitu, da kuma wanda yake ɗaukar raina, wanda zai ɗauki raina kenan ma'ana. Sun mai yuhyi kuma shine zai raya ni ranar sakamako. Shine ya maida har yanzu a wannan abubuwa ga Allah, saboda hankalin mutanen nan Ko ya dawo su fahimci Allah ne mai waɗannan abubuwa. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, wanda kuma nake burin ya gafarta min zunubaina a ranar sakamako, shine kadai mai gafarta zunubai kuma. To shine sai ya ce mai
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Yace rabbi habli hukman, ya ce ya Ubangiji ka bani ilmi, shine hukman ɗin nan, wato ilimin hukunce hukunce kenan. Duk a ilimi, kowane ilimi yana da muhimmanci, amma kamar yadda ya zo a hadisi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ya nufa da alkhairi yana fahimtar da shi ne addini. Abinda ake nufi fiqhu a cikin addini, yana yi sana ya tashi sannan a fahimci fiqhu. Amma haka da dabaru ba za a fahimci fiqhu ba. To su kansu annabawa, su galibi ilimin da Allah yake ba su shine ilimin hukunce hukunce. Shine Annabi Ibrahim yake addu'a, yake cewa rabbi habli hukman walhiqni bis salihin. Ya Allah, ka bani ilimi na hukunce hukunce. Sannan muhimmanci kaddara ilimi na fiqh ba ilimi ne na wasa, ilimi ne na yadda za a yi mu'amala da yadda za a yi ibada. Shi ko wannan ilimi na mu'amala da ibada ba abun wasa ba ne, dole ne a neme shi. Na'am.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
To da ya ce alhiqni bis salihin, yana nufin Allah ka riskar da ni da annabawa, su ne annabi na salihin din kenan. Waj'al li lisana sidqin, kuma sannan ka ainihin sanya mini kyakkyawan ambato, shine sana'ar hasana kenan. Wato fil akhirin, a cikin mutanen da za su zo daga baya, alladhina ya'tuna ba'di ila yawm al-qiyamah, wanda za su zo a baya na har zuwa tashin kiyama. Yanzu kowa ka taba shi so yake a ce shi jika Annabi Ibrahim. Kaga Yahudawa da tsaurin kan nan nasu, duk abin alfaharin su shine a ce su jikokin Annabi Ibrahim. Kuma dan tsabar hasada, maimakon su yadda shi ma Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim ne kuma a Falastina aka haife shi, a'a, ba za su yadda da wannan ba. Sai dai su tashi Balarabe jikan Annabi Isma'ila daga inda yake, su su zauna. Saboda haka kowa tunkawa yake shi Ibrahimi, jika Annabi Ibrahim. To Allah ya sanya mar wannan ambato mai kyau, kowa yana cewa shi nasa ne, shi Annabi Ibrahim. Saboda zuriyarsa ce gaba ɗaya Allah ya sanya albarka da annabawa, tun da ta nan ne aka samu shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi ikonsa, sai ya zama na cewa shi Allah ya kai Annabi Isma'ila a rene shi a Ka'aba. A rene shi a Ka'aba, a nan aka rene shi, a nan ya tashi. Wannan reno da aka masa ya tashi a wannan wuri, nan ne ya zuba gindin zuwo na zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama shi musta'rib ne Annabi Isma'il. Ya koyi larabci a wajen wata kabila ta Jurhum da suka zo daga Yaman, suka zauna a nan. Saboda haka lokacin da suka zo suka zauna, Annabi Isma'il da ya tashi sai ya koyi harshen larabci. Bai koyi yaren Abraniyanci ba, harshen larabci ya koya, ya tashi da shi, ya zama musta'rib. Saboda haka zuriyarsa gaba ɗaya suka zama Larabawa. Shi yasa Larabawa ake kasa su gida-gida. Akwai Arabul ba'ida, akwai Ariba, akwai kuma musta'riba. Wato akwai Larabawa na can farko, su ne suke ce musu ba'ida, wanda tarihinsu ya yanke. Akwai Ariba, su ne waɗanda suka taso daga Yaman suka zo suka zauna a ainihin nan cikin Tihama ko kuma cikin Hijaz, suka yi larabci, suka larabtar da wurin, kowa ya koyi larabci a gusu. To sannan bayan wannan sai waɗanda suka koyi larabci a hannunsu su ne ake ce musu musta'ariba. To kuma shi larabci gaba ɗaya duk wanda ya koya, sun ce daga baya ba wai sai jinsinsa ba, shi ba ƙabila ya zama ba, ya zama yare ne wanda kawai mutane da yaren suke zama Larabawa. Shi ne suke cewa an raba hun lisanu, ai shi ma harshe ne ya mai da shi balarabe. Yanzu idan ka je mutanen a nan Najeriya shuwa da mutanen cikin Chadi kabilatul Mahamid da na cikin su Sudan da kabayin ɗin da suke cikin Sudan na Larabawa gaba ɗaya, duk gaba ɗaya arrabahumul lisan, yare ya larabtar da su. Eh, Duk da yake da damansu jinsin Larabci ne a cikin jininsu.
Na'am.
Ma'ana idan an bi salsalarsu tana karewa ga kakanni Larabawa, amma kuma an cakuɗa da wasu ƙabilu daban-daban.
Na'am.
To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam shine kakan Larabawa kuma shine kakan Yahudawa, kuma kowanne yana alfahari da cewa shi jikan Annabi Ibrahim. Saboda haka shi Annabi Ibrahim yana da wannan yabo da ake masa da cewa shine kakan annabawa, shine kakan manyan ƙabilu na duniya. Na'am.
Waj'alni min warasati jannatin na'im.
Na'am. Yake cewa waj'alni min warasati jannatin na'im, kuma ya Allah ka sanya ni daga cikin masu gajewa aljannan nan mai ni'ima, ai mimman yu'taha, na zama daga cikin wanda za a baiwa. Ga annabawa ma suna addu'a ta neman aljanna, balle mu.
Na'am.
Balle mu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. To wannan shine lalle roƙon aljanna sunna ce ta annabawa alaihi wassalam, balle kuma mu da dama neman ya zame mana sai mun nema. Su dama a ciki suke yi.
Na'am.
Su dama kawai suna yi ne wani abin dan mu gani mai koyi, amma su ai dama a cikin ta suke waɗannan.
Na'am.
Wanda Allah subhanahu wataala ya riga ya riƙe shi ba daɗi kamar Annabi Ibrahim, kuma me za a nema? Ai an samu komai gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Waghfir li abi innahu kana min ad-dallin.
Waghfir li abi, kuma ya Allah ka gafarta wa babana, innahu kana min ad-dallin, shi kan ya zama daga cikin batattu. Bi an tatuba alaihi, ka karɓi tubansa, wa taghfir lahu, ka gafarta masa. Wa hadha qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwun lillah, wannan kuma kafin ya bayyana a gare shi ne cewa shi wato makiyin Allah ne, kama zukira fi surati Bara'a, kamar yadda aka ambata a cikin surati Bara'a. Na'am.
Wala tukhzini yawma yub'athun.
Annabi Ibrahim da ya ci gaba da roƙon Allah ya ce wala tukhzini yawma yub'asun, ya Allah kada ka bani kunya, dahani yawma yub'asun, ranar da za a tashi mutane a kabari. Ya Allah kar ka bani kunya a wannan ranar.
Na'am. Yawma la yanfa'u malun wala banun.
Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da wato da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, za su yi amfani ba. Duk yawan dukiyar da aka tara ba za ta yi komai ba an je can. Duk yawan 'ya'yan da aka tara ba za su iya yi wa mutum komai ba, balle su ije masa wata wahala. Illa man atallaha.
Illa man atallaha biqalbin salim.
Illa man atallaha biqalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya, mina shirki, babu shirka, wal nifaqi, da babu nifaqi, munafici. Huwa qalbul mu'min, shine zuciyar mu'min. Fa innahu yanfa'uhu zalika, shi wannan zai amfani shi.
Na'am.
Kuma malama na Allah suna karawa cewa qalbin salim ɗin nan ya zama babu hasada a ciki, babu hikidi a ciki, babu mugunta a ciki, babu kiyayya a ciki. To wannan ita ce kubutacciyar zuciya wanda ta tsaya ga Allah. Amma idan ta zama cewa ta karkata ga soye-soyen zuciya na duniya, sai ga cewa da keta da hasada da menene da menene, duk dattin da ake tarawa sai ka same shi a ciki. To wannan kuma shi ma yana da haɗari, sai kai mutum ya baro shi. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salam a waɗannan addu'o'i da yayi, addu'o'i ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ɗauki darasi ga wannan. In dai annabawa za su na yin addu'a irin wannan, to mu ma mu gane cewa fa ba mu da wata makama sai addu'a.
Na'am.
Na'am.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, kuma aka kusatar da aljanna lil muttaqin ga masu tsoron Allah, mai rauna ha sai su ganta.
Wa burrizatil jahim lil ghawin.
Duk dai a wannan rana wa burzatil jahim kuma ake bayyanar da wuta, zirat lil gawina ga halakakku, su ne alkafirina, kafirai, kowa a nuna masa a ce ga nasa kenan.
Wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun.
Wa qila lahum, sana ake ce da su, Aina ma kuntum ta'budun, ina abubuwan da kuke bautawa, min dunillahi, koma bayan Allah.
من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Wato waɗannan abubuwan da suke koma bayan Allah, ai gairuhu min al-asnami, daga gumaka. Hal yansurunakum, yanzu suna taimakon naku, bi dafa'il azabi ankum, wajen ijewa azaba a gare ku, aw yantasirun, ko kuma su ma suna ainihin amfanar kansu, bi dafa'i an anfusihim, suna iya taimakawa kansu ma su rabu da azabar. Wa kubkibu fiha.
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Wa kubkibu fiha, sai aka kikkifa su a ciki, ai ulku, aka jefa su fiha a cikinta, hum su wargawuna da sauran halakakku.
وجنود إبليس أجمعون.
Wajunudu iblisa, da sauran rundunar iblis shaidan, atba'ahu, masu bin sa kenan, wa man ata'ahu min aljinni wal ins, da wanda suka bi shi daga cikin aljannaku da mutane, da aljannu da mutane, wanda suka bi shi, ajma'una, gaba ɗaya.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Qalu, sai suka ce, ai algawuna, su waɗannan masu hallaka, wa hum fiha yahtasimuna, a cikin wannan wuta suna husuma a junansu, ma'a ma'abudihim, tare da ainihin waɗanda suke bautawa ɗin. Tallahi.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Tallahi, mun rantse da Allah, in kunna lafi dalalin mubin, wallahi mu kan mun kasance a cikin wato bata wanda yake mabayyani.
إذ نسويكم برب العالمين.
Iz nusawwikum, yayin da haisu nusawwikum bi rabbil alamin, muke daidaita ku da ubangijin talikai, fil ibadati, a wajen yin ibada.
وما أضلنا إلا المجرمون.
Wa ma adallana, babu kuma wanda ya batar da mu, illa almujrimuna, sai waɗanda suke wato mujrimai masu laifi, ai shedanu kenan.
فما لنا من شافعين.
Wa ma lana min shafi'in, gashi ba mu da waɗansu masu ceto. Kama lil mu'minina min al mala'ikati wan nabiyina wal mu'minina, kamar yanda su mu'minai suna da masu ceto, akwai mala'iku da suka shaida irin ayyukansu na alkhairi, za su sanar da Allah, duk da shi ne alamu, su gaya masa cewa ga su nan waɗannan mun shaida suna kaza. Wan nabiyina, da annabawa za su yi shaida ga ainihin wato al'ummarsu, kuma su yi ceto. Yashfa'u yawmal qiyamati al-anbiya'u thumma shuhada'u thumma al-ulama'u, da annabawa da malamai da masu mutuwar shahada za su yi ceto ranar tashin kiyama. Izinin Allah ne yake ba su dama su yi ceto. Amma ceton Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine tabbatacce, dan shine awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in. Sallallahu alaihi wa sallam shine wanda zai yi ceto na farko, wanda za a ba wa ceto. Ceton da zai fara yi shine idan an rasa yadda za a yi a fara yin magana ma ta hisabi, sai ya zama cewa a wannan lokaci mutane za su nemi taimako, sai a tafi wurin Annabi Adam alaihi salam a ce a gisna ka taimake mu. Sai ya ce ni ma yau ta kaina nake, yau Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi fushi, fushin da bai taɓa yin irinsa ba, saboda haka ni da na aikata laifi aka saukar da mu ƙasa gaba ɗaya, ai ni ma yau ta kaina nake. Ku tafi wurin Annabi Nuhu, shine shekul mursalin. Sai a tafi wurin Annabi Nuhu alaihi salam, sai a je, sai ya ce ni ma yau ta kaina nake, ni ne fa na yi addu'a na ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Saboda haka ni ma yau ta kaina nake, ni ma yau a ba zan iya zuwa ba, ku tafi wurin Annabi Ibrahim alaihi salam wanda Allah ya riƙe shi ba daɗi. Sai an zo wajen Annabi Ibrahim alaihi salam, sai a ce da shi a gisna, a gisna, taimake mu, taimake mu. Sai ya ce ai ni ma yau ta kaina nake, yau Ubangiji subhanahu wataala ya yi fushin da bai taɓa irinsa ba, saboda haka ni kwa na aikata laifuka guda uku, na yi sarefa guda uku. Wannan sarefa guda uku ita ce wanda a Hausar mu ake ce mata ƙarya.
Amma saboda annabawa ba sa yin ƙarya, shi yasa ake ce mata sarefa, saboda ba ƙarya yayi ba. Wannan faɗin da Allah subhanahu wata'ala yake yi, yake cewa wa ma kana minal mushrikin, duk saboda shi, saboda wannan abin da yayi ba ƙarya ba ce. Ya ga tauraro ya fito, ya ce haza rabbi. Ya ga wata ya fito, ya ce haza rabbi. Ya ga rana ta fito, ya ce haza rabbi, haza akbar. To amma Maulana Shehu Ibrahim sai yake cewa, Allah ya kara masa yadda. Ka san wata fassara fa sai a wurin su. Yace ai haza a larabci wannan ne na kusa.
Na'am.
Yace amma abin da yake nesa kamar tauraro da rana da wata, ya ce ai zalika ake cewa.
Na'am.
Yace ai wannan ne Ubangiji na Allah yake nufi. Yace ba wancan abin yake nuna ba. Yace Allah yake halartowa a zuciyarsa, ya ce wa hadha rabbi. Yace shi yasa Allah yake ta faɗa wa ma kana minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikin. Bai zama daga cikin masu tarayya da Allah ba. Bai zama daga cikin masu tarayya da Allah ba, dan a kiyaye. Saboda kar a yi tsammani waɗannan abubuwan da ya faɗa, a'a, tarku aula ne irin da annabawa. Saboda haka zai ce ku tafi wurin Annabi Musa alaihi salam, shine wanda Allah ya zance da shi. Sai a tafi wurin Annabi Musa alaihi salam. Sai an je ce a'a, shi ma da ya je garin rabiyar faɗa ya je fa kazahu Musa faqada alaihi. Ai shi ma yau ta kansa yake. Saboda haka a tafi wurin Annabi Isa, shine wato ruhin lahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Saboda haka za a tafi wurin Annabi Isa alaihi salam, a je a same shi a ce ya Isa, a gisna, a gisna, taimake mu, taimake mu. Sannan shi ma zai ce a'a, da aka mai da ni Ubangiji, aka mai da mahaifiyata Ubangiji, kuma aka daidaita mu da Ubangiji subhanahu wata'ala, ai ni ma yau ta kaina nake.
Na'am.
Da wurin Annabi sallallahu alaihi shine wanda Allah ya gafarta masa tarku aulansa da ya gabatar da tarku aulansa da ya jinkirtar.
wasallam
Ya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shine wanda Allah ya masa wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daga nan za a je wurin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai an je ya ce ana laha, ana laha, dama ta wuce, dama ta wuce. Yana cewa duk wanda ya roƙa masa al-maqamar Mahmud bayan kiran sallah, ya alamar ba hadhihi da'watu tamma wa salatu qa'ima har idza ƙarshen ta, ya ce halat lahu shafa'ati.
Na'am.
Wannan ceto na ya halatta gare shi. Duk wanda yake gaba sallallahu alaihi wasallam shine awwalu shafi'i, shine awwalu mushaffa'i, shi shine zai yi ceto, shi za a ba wa ceto. Saboda haka zai je yayi sujada, sai Allah ta'ala ya ce irfa'ara a saka daga kanka, sal tu'da, ka roki a baka, washfa tushaffa, kai ceto za a baka ceto. Sai ce Allahumma ummati, ya rabbi ummati, ce al'ummata da ya Allah, al'ummata. Bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ceto, za a bawa annabawa su ceto, za a bawa masu mutuwar shahada su ceto, za a bawa bayan Allah salihai ma su ceto. Shi izinin Allah ne ceta, ba wani abu ne.
Na'am.
Izini ne na Allah. Saboda haka al'amarin ceto tabbataccen al'amari ne. Su dai da suka ce fa malana min shafi'i, dan ba mu da wasu waɗanda za su cece mu, saboda su ba su yi wani aiki na alkhairi ba, ba su yi imani ba, ba su yi aiki na gari ba, sun tafi zuwa ga Allah a cikin kafirci. To aiko babu wanda zai cece su a wannan rana. Wala sadiqin hamim.
Wala sadiqin hamim.
Wala sadiqin hamim, babu wani aboki wanda yake makusaci wanda zai iya musu rana a wannan ranar. To ranar da yau mai yafirru almar'u min akhi, ai a wannan ranar kowa ta kansa yake. Saboda haka ba wani aboki ai yahimmuhu amruna wanda har al'amarin mu ma zai dame shi. Walau anna lana karratan.
Walau anna lana karratan fanakuna min almu'minin.
Walau anna lana karratan, ina ma muna da wata dama ta komawa duniya, raja'atan ila duniya, Fa nakuna minal mu'minina, da mun zama daga cikin mu'minai. Ai law din huna litamanni, za su yi buri ne. Wa nakuna jawabu, kuma jawabin nasa shine fa nakuna, wato sai mu zama mu'minai. To amma babu damar wannan. Inna fi dhalika la'aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi dhalika la'aya, wallahi a cikin wannan akwai aya, min qissati Ibrahim, abubuwan da aka ambata na kissar Annabi Ibrahim wa qaumihi, da mutanansa. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, kuma yawa yawan su ba su zama mu'minai ba. Shi ma Annabi Ibrahim haka ya ta kiransu. A ƙarshe ma, duk da kissar tana can gaba a wasu surorin, shi ne suka shirya su jefa shi a wuta. Suka ɗaura majajjawa, suka hura wuta, aka zo a jefa shi a cikin wuta. Allah ya ce suka yi nufin kaidi da shi, sai muka sanya su ne masu hasara. Saboda haka Allah ya tsere da Annabi Ibrahim alaihi salam. Inna rabbaka lahuwal aziz.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, kuma lalle Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, wallahi shine mabuwayi kuma mai jin kai.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Kazzabat qaumu nuhin al-mursalin, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni. Ai tunda sun ƙaryata shi, ai sun ƙaryata gaba ɗaya.
Na'am.
Bi takzibihim lahu ishtirakihim fil maji'i bit tauhid, dan sun yi tarayya annabawa gaba ɗaya wajen zuwa da tauhid. Aw li annahu li tul libsihi fihim ka annahu rusulun, sai aka ce a'a, ko kuma kaman ma yadda ya daɗe a cikin su shekara 950, to ai kaman manzanni da yawa ne. Wa tanis qaum, abin da yasa aka yi tanis kazzabat qaum ɗin nan bi itibari ma'anahu, tare da lura da ma'anarsa. Tazkirihi kuma bi itibari lafazi, an yi tazkirin kuma an ce ainihin qaumu din saboda yadda lafazin nasa yake.
Na'am.
Eh.
إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون.
Iz qala lahum akhuhum Nuh ala tattaqun. Wato yayin da dan uwansa annabi Nuhu ya ce musu ala tattaquna Allah, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Kun ga tun lokacin sa fa duniyar ma bata jima ainin ba, yana farko farko ne shi na duniya, amma a wannan lokacin ma mutane sun bijire. Saboda haka annabi Nuhu ma da ya zo cewa yake cewa shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Taqullaha wa aha inni lakum.
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin, ni fa manzo ne a gare ku amintacce. Ala tabligi ma ursiltu bihi, a bisa isar da abin da aka aiko ni da shi. Shi manzo ne da Allah ya bashi ainihin dama da ya je ya kira su zuwa ga Allah.
Na'am.
Su tuba daga abin da suke. To da yake annabawa Allah yana jarraba su su ma lokacin, sai aka samu ɗansa Kan'ana ya zama cewa shi kuma ya bijire, ya ƙi tafiya akan gwadaban annabi Nuhu alaihi salam. To haka Allah subhanahu wataala yake nuna ayoyinsa cewa shi wannan Kan'ana din ba zai musulunta ba. Shi ma bai amsa kiran na annabi Nuhu alaihi salam. Sauran mutane da suka ga yadda al'amarin annabi Nuhu yake, sai ya zama da cewa waɗansu sa izgili san ran da Allah zai zo ya kamun wannan ruwan tufa da ranar da duniya gaba ɗaya za ta cika da ruwa, ta cika da ruwa, babu wani wanda zai iya tserewa sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa mai imani ne ya shiga cikin wannan jirgin ruwan annabi Nuhu.
فاتقوا الله وأطيعون.
Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku bi ni, bima amurukum bihi, cikin abin da nake umartar ku da shi, min tauhidillahi, daga kadaita Allah, wa da'atihi, da ainihin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka an ji tsoron Allah, to za a kadaita Allah.
Na'am.
Idan ku an kadaita Allah, to za a yi biyayya ga Allah, saboda an san cewa shine wajibi a bi shi, tunda dama shine dalilin halittar. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. To tunda ba sanni ba sai ta hanyar annabawa, to annabawa sun zo sun ce a ji tsoron Allah kuma a yi biyayya a gare shi. Wa ma as'alukum alayhi.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa ma as'alukum alayhi min ajr, kuma bana neman lada a bisa isar da wannan aiki. In ajriya, lada na kawai, Illa ala rabbil alamin, sai ga ubangijin talikai. To wannan lada annabawa da yawa suna ta faɗan wannan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya umarce shi, kullu as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
إلا المودة
Ce musu bana neman ku biya ni wani lada akan isar da aiken nan. Saboda muhimmancin abun a fikira irin ta ɗan adam, sai ya yi tsammani ai wannan abun ya kai a ce ma lada za a biya ka inda dai kana yin sa a yanda yake. To yana yin sa a yanda yake, amma yana tabbatar musu ba ladan su yake nema ba, su yake nema ya yantar daga cikin duhun jahilci da duhun kafirci, su dawo kan turba, su dawo kan hanya. Saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama illa al-mawaddatu fil qurba ya ce sai dai soyayyar makusata. Ba fasarorin da aka yi wa ita wannan aya a shine aka ce sai dai soyayyar makusata wanda suke makusatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alu Ali, alu Aqil, alu Ja'far da alu Abbas. Waɗannan su ne Banu Hashim wanda ya kamata a nuna musu ƙauna, a nuna musu soyayya, a nuna musu girmama. To shi ma yake sallallahu alaihi wasallama wannan aka umarce shi. Saboda haka mumini bayan yayi imani babu ladan da zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan ya kyautata wa waɗannan to ya kyautata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka a haka mu aka ajiye mu a ɗaya daga cikin fasarori kenan. Amma wasu fasarorin da aka yi suna magana cewa ai ana nufin illal mawaddatu fil qurba, wato ba wani lada ne ba, sai dai kawai soyayya ta tsakanina da ku ta makusata, ta kusanci. To wallahu a'lam bisawab. Amma waccan fasara lalle malam Sheikhul Mufassirina Imam Tabari ya ɗauke ta kuma ya sa ta a cikin tawiloli na fasarar da aka yi illal mawaddatu fil qurba, sai soyayya ta makusata. Na'am.
فاتقوا الله وأطيعون.
Fattaqullaha, har yanzu ne aka sake karrara huta aqidan, aka sake maimaita shi dan wato ƙarfafa wannan bayani. Ku ji tsoron Allah, wato ku kadaita shi, wa ati'un, sannan ne kuma ku bi ni. Shi kuma annabi idan an bi shi to wannan ita ce biyayya ga Allah. Mai da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam a ayar da muka karanta a baya, wa in tu'ihu tahtadu.
tahtadu.
Idan kuka bi shi to kun shi za ku shi. Saboda haka a cikin wa man yuti'ir rasula qad ata Allah.
faqad ata.
Wanda ya bi manzo to wannan shine wanda ya bi Allah subhanahu wataala.